Idan sai ka tura mata kuɗi shine zai nuna cewa kana son ta, to wannan ba matan aurenka ba ne. Idan baka tura mata kuɗi ba, alama ne yake nuna cewa yanzu baka son ta, tana nuna maka cewa yanzu baka son ta, tana ja baya da kai, to wannan ba matan aurenka ba ne. You don't need to be sending her money constantly to prove your love. Idan dai sai ka tura kuɗi ne zai tabbatar cewa a tunaninta shine kana son ta, to wannan ba matan aurenka ba ne. Kuma ma soyayyanku ba zai je ko ina ba, because ka zo ka gaji, za ka zo ka gaji da abin da kake yi. Maza, ya kamata ku gane, yawanci maza suna rasa jarinsu, you understand, saboda suna so su proving ɗin soyayyansu wa yarinyar da suke nema. Nuna cewa kana son mace ba shine zai sa kowane rana tana tambayan ka kuɗi kana ba ta, ba shine zai nuna cewa kana son ta ba. Ba shine zai nuna kana son ta ba. Ba shine zai nuna kana son ta ba. Akwai waƴansu abubuwa dole za ka, yarinyar da kake nema, ku fahimce ni, yarinyar da kake nema za ka mata ihsani. Ihsani, me ake nufi da ihsani? A'a, kyauta ne za ka yi mata, you understand, ka ringa mata kyauta, you understand, wani lokaci ka ba ta wani abu ta siya wani abu, ba wani abu ba kana so ka nuna mata, of course ba sai ta tambaye ka ba. Idan ya zamana cewa a sati za ta tambaye ka sau uku, duk lokacin da take buƙata za ta tambaye ka, you understand, idan ba ka yi ba rai zai ɓaci ko kuma za ta daina waya da kai, yanzu ka nuna cewa ba ka son ta, to matsalar daga gunka ne. Me yasa na ce matsalar daga gunka ne? Kai ne ka gina soyayyanka akan kuɗi. Na sha gaya muku wani abu, duk lokacin da ka haɗu da yarinyar da kake son ta, misali kuka haɗu da ita yau, bayan kun haɗu da ita yau, ka karɓi lambarta kun yi hira da ita, ka ɗauki 10,000 ka ba ta, misali nake badawa, ka ɗauki 10,000 ka ba ta, you understand? Jibi ka haɗu da ita, ka ɗauki 20,000 ka ba ta. Gata ka haɗu da ita, ka ɗau 20,000 ka ba ta. To a tunanin mace ka yi abu mai kyau ne, amma a tunanin mace za ta ringa tunanin cewa wow, wannan yana so na saboda yana bani kuɗi. Wannan yana so na saboda yana bani kuɗi. Misali sai ka zo ka ja baya ka daina ba ta, za ta fara tunanin cewa wannan yanzu ya daina so na saboda ya daina bani kuɗi. Wannan yanzu ya daina so na saboda ya daina bani kuɗi, ya fara son wata. Ita ma za ta fara ja baya da kai, za ta fara ɓata rai da kai. Because normally haka ɗan adam yake, ɗan adam idan kana bashi kana bashi, ran da baka bashi ba za ku samu problem da shi. Amma misali a sati kana da yaro ƙarami wanda kake da shi yana zuwa makaranta, ka bashi kowane rana ₦50 50 kowane rana. Ran da baka bashi ba ba zai je makarantar ba ko har yayi kuka. Amma misali a sati kana bashi sau ɗaya ko sau biyu, wani lokaci in baka bashi ba ya san cewa babu ne shi yasa baka bashi ba, because baka sabar mashi da shi ba. To haka zalika ma mace. Ita mace tana nan kamar ƙaramin yaro ne, tunaninsu haka yake because suna da rauni. Duk lokacin da kake yi mata wani abu, kana mata abu constantly saboda ka yi proving ɗin soyayyanka, to sai dai ka ci gaba. Shi yasa ba wa mace kuɗi da yawa saboda ka siya soyayyanta is a temporary soyayya ne. Soyayya ne na wani lokaci ƙalilan, na wucin gadi. Me yasa na faɗi haka? Me yasa na ce soyayya ne na wucin gadi? Temporary soyayya ne. Abin da ya sa na ce temporary soyayya ne ba don komai ba shine idan kuna soyayya da ita, kana yi mata, kana yi mata, sai ka ɗan, kai ɗan kasuwa ne, sai ka ɗan samu wani faɗuwar arziki, wato wani jarabawa ya faru da kai. Sai ka zo ba ka badawa ko kuma yanda kake badawa ka canja ba ka badawa. To fa kai ma in ba an samu wata mai fahimta, in ba ta fahimce ka ba, to kai ma soyayyar da take maka zai ragu. Yanayin yadda take girmama ka zai ragu. Because now tana gani abun da kake samu, you are no longer giving her like before. Ba ka ba ta kamar yadda kake ba ta a da. To ita ma za ta rage soyayyar da take baka saboda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Now tana gani ba kowane mace ba ne take da fahimta cewa yanzu in ka yi ƙoƙari ka fahimtar da ita, mata basa fahimta, basa fahimtan babu. Me ka ba ta yanzu ba abun da ka yi mata a da ba. Me ka yi yanzu ba abun da ka ba ta a da ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Me ka yi yanzu ba abun da ka ba da a da ba. Shine matsalar. You Understand? Shi yasa maza da yawa har yanzu ba su fahimta ba. Ya kuma ya kamata ku fahimci wannan, very important. Gina soyayya yana da kyau, ka gina soyayyanka yadda zamana cewa wanda kake tare da shi kuma za ka yi zama da shi na har abada. Ka gina soyayyanka ba a kan wani abun duniya ba. Za ka yi mata, amma kuma kar ya ɗauka cewa ran da babu wannan abun duniyan kuma ba zai so ka ba. Kai ma ya za ka ji a ce wanda kake tare da shi saboda abun duniya ya rabu da kai? Daman ba son ka yake ba kenan. Yes. Ka koya wanda kake tare da ita babu da rashi akwai. Ran da babu, wani lokaci ma ka yi pretending babu shi. Ka ga yadda take, ka ringa karantanta, ka ringa observing ya za ta yi. Shin rai zai ɓaci? Za ta ji haushi? Ko za ta ɗauki mataki? Ko za ta yi yunƙurin rabuwa da kai? Ka ringa gwada wannan abu. Su mata haka suke gwada haƙurinmu. Haka za ta ringa gwada ka, ta ringa baka haushi saboda ta gane me yake ɓata maka haushi. Haka za ka ringa gwada haƙurinka. Haka za ta ringa gwada ka. To kai ma me yasa ba za ka gwada ta ba waƴansu abubuwa? Because zama ne na ba yau ba gobe ba jibi ba. To yawanci maza suna rasa jarinsu ko kuma abin da suke da shi saboda suna so su birge macen da suke tare da ita. Suna so su birge ta ko ta halin yaya. Wurin birge ta ko ta halin yaya nan sai ya rasa jarin da yake da shi. Idan ya rasa jarin da yake da shi, wallahi za ta rabu da kai. Because ba ruwan ta, ba wani bayani da za ka yi mata ka ce ai na miki da na miki. Ina ba abin da ya shafi mace da wannan. Ba ta so ma ta ji me ka yi mata a da, a'a. Kana da shi yanzu? Shin kana da shi yanzu? So ka yi amfani da hankalinka. A matsayinka na ɗa namiji matashi mai tasowa, ka yi amfani da hankalinka. Ka ringa tunani, ka ringa tunanin cewa kasuwancinka nan shine yake da muhimmanci. Imagine wanda yake tare da kai nan zai iya rabuwa da kai saboda idan wannan kasuwancinka ya rushe. So ku yi ƙoƙari ku gina soyayyanku akan so ba akan kuɗi ba. Duk mutumin da yake da tunanin cewa shi kuɗi ne kawai zai zo mamaye mace. Obo za ka samu mace, duk mace da yake so za ka samu fa. Amma akwai ranar ƙin dillanci, za ka zo ka gane cewa gina soyayya akan kuɗin, za ka zo ka gane cewa akwai kuskure, akwai raunin tunani a cikin wannan. So idan ka yi focusing akan kasuwancinka, za ta yi focusing a kanka. Idan ka yi focusing a kanta, za ta yi focusing akan wanda ya damu da kasuwancin shi. Shi yasa za ka ga mace wani ya mata komai a rayuwa, ya ɗau ɗawainiyanta, ya mata, ya kai ta Saudiya, ya mata komai, ya biya mata kuɗin makaranta, ta gama makaranta, ya mata komai a rayuwa. To yanzu kuma baya samun kamar na da. Ta rabu da shi ta koma gun wani. Ba abin da ya shafe ta me ka yi mata a da yanzu, me ka yi mata a yanzu. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah je ya danna min subscribing. Duk wanda ya kalla, duk wanda ya view, da Allah shiga. Akwai YouTube ɗina, kawai danna min subscribing. Subscribe kawai, ya subscribe na channel ɗina. Yana nan a ƙasan hotona in sha Allah. Ina so in samu 100,000 subscribers. Allah sa mu dace.